Yana da aboki a duniya, ya ƙulu a innaka laminal musaddiqin, yana musaddiqin a wata riwaya kamar da Ibn Abbas ya karanta, ban manta ba, ya ƙulu a innaka laminal musaddiqina wa musaddiqina, duka ya zo. Shin kana cikin wasu gaskata cewa za a haɗu da Allah? A idza mitna.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Yace a idza mitna, yanzu shin idan muka mutu, wa kunna turaban wa izama, muka zamanto turda da kuma kasusuwa, a inna lamadinun, yanzu wai za a tayar da mu ai muna hisabi? Wai akwai wani abu da ake cewa hisabi? Akwai abun da ake cewa sakamako? Wai shin kai ka yarda da wannan? Abokinsa ne fa a duniya yake ce masa wannan, ya ce ka more rayuwarka, kai a matsayinka na matashi kana jan kamar ka a shekarunka, baka shan taba, baka shan shayi, baka shan Lipton, baka 'yan mata, ba kai baka more rayuwa ba. Wai me yake so? So yake dora ka a tabarki wanda yake ba shi ba. Zai ja ka kuje wajen sabon Allah, ai ba wani abu ne, a'a mu dukkan mu maza ne, mu je mu dan huta. Sai ka je ka iske ba mazan zalla ba ne, ashe akwai mata a ciki. To in ba Allah ya gyara ba, tun ana tahiya da kai kana kau da kai da dan imanin ka, har ka zamanto kai ke organize abun da kanka. Nawa aka yi dan Allah? Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Ya ce masa a idza mitna wa kunna turaba, yanzu idan muka mutu muka zamanto turdaya wa izaman da kuma kasusuwa, a inna lamadinun, yanzu mu za a tayar da mu har ai sakamako? Akwai abin da ake cewa hisabi? To wannan yana ba ƴan uwansa a aljanna labari ne fa. To yanzu zai tambaye, zai nemi wata alfarma tare da ƴan uwansa, sai ce qala hal antum
قال هل أنتم مطلعون.
Allah ya ce qala hal antum muttali'un, sai ya tambaye ƴan uwansa aljanna, wai ba za ku tayye ni ba leko a aljanna? Ni dai ban ga sunansa ba, domin na sha faɗa kuma ina ƙara maimaitawa, aljanna gida guda biyu ne, fariqun fil jannati
فريق في الجنة وفريق في السعير.
A aljanna gida guda biyu ne. Allah ce fariqun fil janna, tawaga ɗaya tana a aljanna, fariqun fis sa'ir, kuma suna a wutar idan Allah ya kare mu. Idan ka nemi mutum a aljanna baka gansa ba, Allah ya kare, to ka je wuta ka dibe sa. Idan ka liba a wuta baka ga mutum ba, to yana aljanna wallahi. Babu wani gida guda na ukun su a lahira, babu abun da ake ce ma session. Kasa a karatu a tsarin jami'a, idan baka yi validate maciyar ba, kana iya ka maimaita wannan maciyar kin ko to a duniya kenan. Amma a aljanna ko ka yi admi ko kuma ka yi ishuye ne. Jama'a mun fita? Ko mutum ya yi admi ko kuma ya yi ishuye, ko ka wuce aljanna ko kuma mutum ya yi can, Allah ya kare mu da cinkin. To sai ya ce wa ƴan uwansa wai fa hal antum muttali'un, ashe ba za ku tayye ni ba liƙa tsinka mu diba a cikin wuta ko za mu gansa? To sai ga sunan sun taho a wutan suna kallo, sai me ya faru?
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Allah ce fattala fara'ahu fi sawa'il jahim, yana kallon jahannama. Allah ce sai ya gansa a tsakiyar jahannama tsumbul, ga yana ana masa azaba. Abokinsa ne a duniya, tare suke cin abinci, tare suke shan abin sha, tare suke tafiya wajen zance, tare suke kaza, tare suke kaza, amma dalili sun yi barambar ma saboda aƙida. Wancan ya riƙe Allah, wannan kuma bai bi Allah ba. Wanda ya bi Allah ya shiga aljanna, da shi da abokanansa a aljanna, sabon abokanansa sun zo suna kallonsa a wuta. Allah ya ce yana kalla sai ya gansa tsamo tsamo cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Kuma fi sawa'il jahim, Allah ya ce a tsakiyar jahannama yana kallo zai gansa wallahi. To idan ya gansa zai masa magana, to me zai ce masa?
قال تالله إن كدت لتردين.
Walaula
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Qala tallahi in kunta laturdin, sai ce na rantse da Allah in kunta kadan yayi saura laturdin ka halakar da ni. Walaula ni'matu rabbi, Ba dan da ni'imar Ubangiji na ba, ba dan da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala a kaina ba, a duniya da kake jana mu taila dai in kiya, ka ce mu tai kaza in kiya, ka ce ayi kaza in kiya, nabi Allah subhanahu wa ta'ala, la kuntu minal muhdarin. Ni fa ma yau ni ma da yanzu muna tare cikin wannan azabar, Allah ya kare mu. Allah ya ce yana kallonsa a cikin jahannama, abokinsa ne a duniya, kowa ya san su tare, amma dan bai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai Allah ya raba mu kowa, sai Allah ya raba kowanne daga gidansa. Wannan yayi aljanna, wancan ya je wuta. Wanda ke cikin wutan ana masa azaba tsamo tsamo, ga abokinsa a duniya wanda suka yi abota a duniya, wannan ya tuna da shi, sai ya kai masa ziyara, ya gansa a yadda ake masa azaba, ya ce tallahi in kitta la turdin, na rantse da Allah kaɗan yayi saura ka ci nasara a kaina, ka halakar da ni, ka lalatar da ni. Ya ce walaula ni'matu rabbi, ba dan da ni'imar Ubangiji na ba, la kuntu minal muhdarina, da na kasance cikin waɗanda za a kawo cikin jahannama, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Allah ya ce afa ma nahnu bimayyiti. Wannan magana ce ta 'yan aljanna, yanzu sun kare da wancan mutumin, sun gansa can kuma bai da suka yi masa, kawai sai dai su dawo ko. To Allah ya ce sai su dawo su ci gaba da zancen a ɗora inda aka tsaya. Sai su tambayi junansu, wai afa ma nahnu bimayyitin, yanzu shikenan mu babu mutuwa, ba mu mutuwa. Kasan kamar sabon ango ne idan ya tare a ɗakin amarya ya ga komi sabi, to bai ka mutuwa are ko gani yake ba zai mutu ba. To shi ne sai su tambaya, wai afa ma nahnu bi mayyitina, yanzu mu nan ba ma mutuwa, ba ma mutuwa. A lahira ba a mutuwa. Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce idan Allah ya ƙare hisabi, ‘yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ya sanya muna ciki, ‘yan wuta sun yi wuta, Allah ya kare mu da su. Sai Allah ya sanya mala'ika ya yi kira, sai a ce ya ahlal janna ta'alau, ya ku aljanna ku zo, ya ahlan nara ta'alau, ya wuta kuma ku zo. Sai kowanne ya zo, sai a ɗauko mutuwa a matsayin kamar rago. Sai Allah ya tambaye ‘yan aljanna wannan micece? Sai ce ya Allah, wannan mutuwa kenan. Sai a tambaye ‘yan wuta micece? Su ce mutuwa ce. Sai Allah ce mutuwar a yanka ta, daga yanzu ba mutuwa. Duk wanda shiga aljanna ba zai mutu ba wallahi. Ka shiga, ka shiga ne a aljanna, ba ka rashin lafiya. Balantana ka je ganin doktor a ce maka sun tahi yajin aiki, sai ka je clinic. Wallahi babu wannan. Ka shiga, ka shiga ne, morewa kawai za ka yi. Allah ya kai mu aljanna, akwai kallo. Baka ji abin da kala rawi ya ce ba? Aljanna ya ce su ne shirin cikin aljanna. Zai biyo gaban Annabi saman mashin, ya salansa zai cire mata, zai cire mata salansa, ya biyo gaban Annabi. A tambaya su wanta suwaye, a ce ‘yan iska aljanna take. Allah ya datar da mu. Duk da cikin aljanna babu ‘yan iska, nema ce kawai. Allah ya kai mu. Wannan ma nema ce ko a ce maka za ka zauna baka mutuwa, ba nema ce mai girma wallahi. Afa ma nahnu bi mayyitin, yanzu ba za mu mutu ba kenan, illa mautatna al'ula, sai mutuwar da muka yi a farko, wadda daga ita sai muka zo na rayuwar. Wa ma nahnu bi mu'azzabi, kuma yanzu mu Allah ba zai mana azaba ba. Ka wallahi akwai daɗi a ce shiga aljanna Allah ya rada kai. Hadisin Annabi Muhammad, idan Allah ya kai 'yan aljanna aljanna, Allahumma ja'alna minhum, sai Allah ya tambaye 'yan aljanna, ya ce wa mala'iku ku tambaye su, wal hal raditum, wai kun yarda? Sai 'yan aljanna su ce ma Allah, wa malana la narda, Allah me yasa ba za mu yarda ba? Ka tuba muna asiri, ai muna hisaban yasira, aikin ladan mu yafi zunubi yawa, sannan kuma Allah ka tura mu aljanna. Sai Allah ya ce wa mala'iku ƙara tambayar su, su ƙara baiwa mala'iku irin wannan amsar. Allah ce ku ƙara tambayar su, su baiwa mala'iku irin wannan amsa. Sai Allah ce na yarda ku, ba zan ƙara yin hushi da ku ba har abada. A ƙarshe sai Allah ya ce wa mala'iku kai ku jaye hijabin da ke tsakanina da bayuna. Sai a jaye hijabin da ke tsakanin Allah da bayun Allah, sai ga ka ga Allah, kana ganin Allah ƙiri da muzu. Ba abin da ya kai wannan daɗi. Allah ka kai mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna don rahamarka. Kuma.
Kuma ba wanda zai ba azaba, wallahi ba azaba. Ciyan ciki azaba ne ko? To ba a yi a ciki a duniya. Ciyan mara azaba ne, ba hatta jinin haila ba yi cikin aljanna. Kowace morewa zaki wallahi. Daɗi ne, ni'ima saman ni'ima. Ga yara nan ana duk abin da kake da buƙata, Allah ya ce wallahi akwai shi. Duk abin da kake da buƙata. Kuma ga wuldanun mukhalladuna, ga hurlin a gehenka, ga teku suna gudana cikin gidanka a aljanna. La ilaha illa anta. Allah ya kai mu aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma ba za a yi mana azaba ba. Ba azabar da Allah zai mana. Sai Allah ya ce
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Limithli hadha.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Allah ce inna hadha lahuwal fawzul azim. Wannan zancen da aka yi, Allah ce wannan labarin da muka bayar, lahuwal fawzul azim, shine rabo rabo mai girma. A wayi gari ka je lahira, Allah ya baka takardu zuwa aljanna. Allah ce shine rabo mai girma wallahi. Allah ka taimaka mana da amsa takardu zuwa aljanna. Allah ce inna hadha lahuwal fawzul azim, wannan shine rabo rabo mai girma, a ce mutum ya dace da gidan aljanna. Mulki ka samu a duniya, aka yi maka barka, aka tanye ka barka, an ɗora maka kaya, amma ana maka barka. Kuma ganin kake yi kawai wani abu ne, to ka shiga aljanna inda mulkin za ka iya son ranka, kuma ba wanda zai takura maka ya bata maka da rai. Ba ka tafiya ka ce ka tashi da sai ka ce ka kai retar ka ci zalun mutane, babu wallahi. Saye da sayarwa ma babu, don wahala ce. Ba haka ba ne? Kasuwanci ba wahala ba ce? Wahala ce, to babu. Duk masu tahiya a ƙauyukan nan, mutum ya tashi ya yi sati kwana 6 babu shi gidansa, don zagen kasuwanci, ya ci garin nan, ya zo garin nan, ya zo garin nan. In ka je aljanna duk ka rabu da shi wallahi. Kawai za ka zauna ka more min rizikin lahi, ka more arzikin Allah. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Sai Allah yake cewa limithli hadha, saboda irin wannan ni'imar da aka yi bayani, Allah ya ce falyamalil amiluna. To fa masu aiki kowa ya zame damtse ya ci gaba da aiki. Jama'a mun fahimta? Allah ce limithli haza, saboda ka dace da irin wa'annan da su hurul ini da su wane ne da wane ne, Allah ce ka dage kai aiki. Wa fi zalika falyatanafasil.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Allah ce game da wannan masu ƙoƙari su dage akan ƙoƙari. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ke cewa ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Yace tajar Allah tsare gare ta aljanna fa ba wannan iri da muke rayuwa ba haushi shi za mu kai ta aljanna ba, sai mutum ya kama jiki da gaske. Ba ka ga da mutum yake ba in yana son ya samu mulki, in kana so ɗalibin ilimi in yana son ya samu wata takarda a lakwal ya yake, za ka ga ashibin cikin karatu yake. Musamman aka ce maka lokacin jaraba ya gabato, kai ga shi ya haukace, wani mahaukaci mahaukaci haka ash'as aghbar ko. To Allah ya ce in kana son ka samu aljanna dole sai ka dage. Wata rana ɗaya daga cikin salafus salih yana kwana, sai mafalkin an tashi kiyama gashi bakin aljanna. An tashi mi? An tashi kiyama gashi bakin aljanna. Sai ya ga wata mace da bai taɓa ganinta ba a rayuwar duniya. Ya ce sai ya yi tattaki zuwa gare ta, sai ya tambaye ta, man takuni ne ya amata Allah, wace zaki ya kibiro Allah? Ta ce ana min hurul ain. Kana jin duniya ana hurul ain? Ita ce masa to ni ce hurul ain. Sai ya ce kawai da ta faɗa sai to zawuji da nafsaki, aura min kanki. Kawai ya ce aura min kanki. Ta ce je ka biya sadaki na wajen Ubangiji na. Ya ce miye sadakinki? Ta ce yawan yawaita ibada cikin dare da kuma yawaita azumin nafila. Sadakinta, idan kana son ka biya sadakin budurwar hurul ini, to ka dinga tashi cikin dare kana sallah, sannan kuma ka zamanto mai yawaita azumi a rayuwa. Ba a samun aljanna haka nan wallahi, wallahi ba ta samuwa sai an yi da gaske. Rahamar Allah ke sanya a samu aljanna, amma sai ka yi aiki. Sai Allah ce limithli hadha, in kana son ka more wannan kai ma, to falyamal al'am, duk mai aiki yayi aiki, aikin alkhairi. Kuma la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, Kaka ce a'a kai kaza da a'a, duk aikin alkhairi in dai aikin alkhairi da i baka san wani aiki zai kai ka aljanna ba. Wallahi baka sani ba, baka sani ba. Ɗaya daga cikin magabata, wani malami da ya hidima a addini shekara 60 yana karantar da musulunci, Allah ya masa rasuwa. Sai ɗaya daga cikin ɗalibansa ya yi mafalkinsa, gashi an yi ta da an yi hisabi ya shiga aljanna. Sai ya tambaye sa, akramakallahu, wai wane aiki ne kai Allah ya sanya ka aljanna? Ya ce wani ka gani na? Ya ce ƙwarai. Ya ce shekara 60 ina karantar da mutane addinin Allah, ina da'awa, shekara 60 ina shugabancin masallaci, ina ba da sallah. Ya ce wallahi duka wannan aikin Allah bai kalla ba. Ya ce to wani aiki kai ka aljanna? Ya ce aiki ɗaya ne ya sila shiga ta aljanna. Ya ce malami yi wannan aiki. Ya ce wata rana mun yi sallar subahin, sai wani dattijo ya so masu buki a masallaci bai samu sallah ba, sai ya kabbarta sallarsa shi kada yana karatu, sai na fahimci bai iya fatiha ba. Da ya ida bayan kowa ya wace, sai na kira dattijo na ce masa wani ba haka ake karanta fatiha ba. Sai ta to wani karanta da ni fatiha. Ya ce muka zauna da shi tun fitowar rana har faduwar rana muna ina karanta da shi fatiha. A wuni ɗaya na koya masa fatiha. Ya ce wallahi dalilin shiga ta aljanna kenan. Me ya kai gaban Allah da in an je kana bugun ka shiga aljanna da shi? Istighfari ko salatin manzon Allah. Yau mun cika wayoyinmu da waƙe-waƙe, mun cika rayuwarmu da kallo, mun kwallafa mu kanmu in baka kalla ba ba za ka ji daɗi ba. Mata a gida sun lalace muna. Kai yanzu ya aka baka hisabin matarka kadai, wallahi aiki ne. Matarka kadai Allah ya tambaye ka hisabinta, wallahi jidali ne. Balantana a zo kan 'ya'yanka, ga haƙƙin uwaye, ga haƙƙin maƙota, ga haƙƙin abokanan kasuwa. A haƙoƙosu suna da yawa wallahi. Allah ya kai mu da rahamarsa. Sai Allah yake cewa a zalika khairun.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Inna
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Allah ya ce a zalika khairun nuzla, yanzu wannan ne yafi daɗi a ce masaukinka kenan, ka sauka hurul ini su tarbe ka a aljanna. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ya Usman dan Affan, Allah ya ƙara masa yarda. Usman dan Affan sahabi manzon Allah ne da annabi yana ji da shi. Ke manzon Allah yana jin kunyar Usman dan Affan. Kusan kunya annabin Allah idan ya ga Usman kunyarsa yake yi. Wata rana abin yayi wa Aisha, sai ta yi masa ta yi manzon Allah tambaya. Sai annabin Allah ya ce wa Aisha, me yasa ba zai yi kunyar wanda mala'iku ke kunyarsa ba? Ya ce wallahi azim innal mala'ikata la tastahyi min Uthmana. Ya ce mala'iku idan suka ga Usman kunyarsa suke yi. To Usman ɗan Affan ya kwanta da dare, yana khalifar musulmi a duniya lokacin, ya kwanta da dare sai mafalkin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga Abubakar ne Siddiq, ya ga Umar bin Khattab. Sai suka ce masa, kai kinnan za ka buɗe baki a tare da mu, za ka yi buɗin baki a tare da mu. Sai ya falka cikin daren, sai mata take tambayarsa me ya faru? Ka dibi sira ta Ibn Hisham, me ya faru? Ya ce mata na ga annabi sallallahu alaihi wasallam da Umar da Abubakar ne Siddiq sun ce musu nan zan buɗe baki tare da su. A ina kenan? A aljanna. A aljanna. Usman dan Affan a ranar Alhamis aka kashe sa. Yana azumi, yana karanta alqur'ani, sai ga khawarij da mu'tazila sun shigo gidan Usman dan Affan suka sanya masa yuka, yana karanta alqur'ani. Ya zo gab ayar fasa yakfikahumullah, aka soka masa yuka. Usman da azumi mazala ce zai buɗe baki a cikin aljanna. Suwa za su tarbe su malam? Hurul ini za su kawo masa abinci. Hurul ini. Shi ne Allah ce yanzu mutum ya dace da wannan a ce shi ne masaukinka cikin aljanna, am shajaratu zaqum, ko kuma a ce abincinka shi ne shajaratu zaqum. Allah ya kare mu. Shajaratu zaqum wani abin, wata itaciya ce, lalar itaciya mai ɗacin gaske. Allah ce inna ja'alnaha, musu Allah mun sanya ita wannan itaciyar fitnatan lizzalimina, ta zamanto fitina wa azzalumai. Sai Allah ce innaha
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Tal'uha
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
fa innahum
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Allah ya ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Ita wannan itaciyar da Allah ce wa shajaratun mal'unatu fil qur'ani, wannan itaciyar kenan ko? To Allah ya ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, itaciya ce take fitowa a tsakiyar jahannama. Allah ya kare mu. A cikin huta itaciya za ta fito. Allah ce qal'uha, ƴaƴan wannan itaciyar tana diya tana furi. Allah ce ka annahu ru'usu shayatin, ka ce kanun aljannu ne. Allah ya kare mu. Imam Sa'adi da mamanta ba da Ibn Kathir alaihi ma rahmatullahi ta'ala suka ce me yasa aka ce ka annahu ru'usu shayatin, kamar kan aljani ne? Suka ce saboda aljannu a tunanin dan Adam, annabi Adam, watan halitta ce mummuna ko? To sai Allah ya sanya wannan itaciyar kamar kanun aljannu, sannan kuma gata tana fitowa cikin tsakiyar jahannama. Allah ya kare mu. Sai Allah yake cewa fa innahum la'akiluna minha. Kaga yadda al'amari yake, su ɗan huta la'akiluna minha, wallahi za su dinga ci daga wannan itaciyar. Allah ya kare mu. Itaci ice ne da ya fito daga tsakiyar jahannama, huta na ci a cikinsa, sannan kuma kan ɗayan itacen kamar kanun shaidanu. Allah ya ce wannan itaciyar ita ce abincin ‘yan wutan. Allah ya kare mu. Fa innahum la'akiluna minha, sai sun ci daga ita cikin wannan itaciyar. Allah ce fa mali'una minha albutun, Allah ce za su cika cikunan su da wannan wutar tab. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce innahum
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Fahum
فهم على آثارهم يهرعون.
ولقد ضل قبلهم.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Allah ce thumma inna lahum alaina la shauban min hamim. Sannan kuma musu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ce za mu ba su, suna da wato lashauban, wasu irin ruwa da aka cuɗanya su, ruwan fa waton ƙurjin 'yan jahannama ake matsawa, ruwan suna fitowa, da kuma 'yan jahannama da ake ma azaba ta farjinsu, ruwa na fitowa na ƙazanta da wannan. Allah ce shine za mu haɗa mu musu mis, a yi musu melange, a ba su wa'annan ruwan. Kuma Allah ya ce na ruwan na zafi ne, wato min hamim, na ruwa ne masu zafi. Allah ya kare mu. Sai thumma inna marji'uhum la ila al-jahim. Sannan ƙarshen makomasu wata jahannama ce. Allah ya kare mu. Innahum alfu aba'ahum dallu dallin. Allah ce su sun bi uwayensu batattu, kakanninsu da su bi Allah subhanahu wa ta'ala ba, to sun bi sawunsu cikin wutar jahannama. Fahum ala atharihim yuhra'un. Allah ya ce a sawunsu suna gogoro, suna wata rigangantu akan tafiya a kansu. Sai Allah ce wala qad dalla qablahum aktharul awwalin, aktharul awwalin. Hakikan su wa'annan mutanen kakannin sun batar da mafiya yau mutanen farko. Allah ya kare mu. Kaɗan daga cikin huta kenan ko abin da ya shafi abin da Allah ya tada wa kafirai. To muna tawassuli da Alƙur'ani mai girma da muke karantawa, hotunan da Allah ya kare mu. Ita wannan shirin zaqqum da Allah ya muna gaba da ita, Allah ya kare mu da ita, Allah ya sanya aljanna ce mu kuma mu. Muna tawassuli da sunan Allah alhayyu alqayyum, bukatun mu Allah ya biya muna. Duk mai wata buƙata Allah subhanahu wataala ya biya masa. Muna tawassuli da wannan wata da muke azumta, duk ibadun da muke yi muna tawassuli da su, Allah subhanahu wataala ya ƙara muna kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan ƙasar tamu Allah ya ƙara mata kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya tsare mu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a rayuwarmu, Allah ya sanya albarka a karatunmu, Allah ya sanya albarka a kasuwancinmu, Allah ya sanya albarka a zuriyarmu, Allah ya sanya albarka a ayyukanmu. Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka baki ɗaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.